Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ibadunmu da muka yi a baya da kuma wanda za mu yi nan gaba. Ina so ne in yi wa juna tambihi, ma'ana faɗakarwa da kuma tuni akan irin alkhairai da Sidra ta zo da shi da kuma irin yadda ta ceto mutanenmu daga cikin halin ƙaƙanikayi. Wato abu na farko ina so ku sani, zuwan Sidra wato ɓangaren mu ta arewacin Najeriya ba ƙaramin mutane da yawa ya tsamo su daga cikin talauci ba, ba ƙaramin mutane da yawa ya sanya su cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ba. Don me yasa muke faɗan haka? Domin wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Idan Allah ya maka wata ni'ima, yana da kyau ka fito ka yi bayani akan wannan ni'imar da Allah ya maka, domin kuma Allah ya tabbatar maka da wannan ni'ima kar ta gushe. Abin da ya sa muka fito muna wannan magana, a shekarun baya babu wanda yake da wannan tunanin wani project like this zai fito mai suna Sidra nan da shi irin shekaru 5 baya, babu wanda ke da wannan tunani. Amma Allah ya fito da wannan project ɗin, kuma Allah ya sa mutanenmu suka yi rubdugu, suka rungume shi, suka yi, kuma gashi har a yau mutane suna amfanuwa da wannan project ɗin. Project ɗin da yake biya wa mutane buƙata. Akwai wanda na sani maroƙi ne, amma da aka sa shi a wannan project ɗin, wallahi tallahi yanzu yana samu yana biya wa kansa buƙatunsa, yana samu yana biya wa kansa buƙatunsa. To abin da nake so in yi bayani shine a gurguje, jama'a yana da kyau mu sani duk wanda Allah ya bashi iko yana da kuɗi ya yi ƙoƙari ya siya verified Sidra verified account, ma'ana Sidra wanda aka tantance ta aka sa mata maki, ya yi ƙoƙari ya siya ya tara su domin zai ji daɗin wannan insha Allahu ta'ala. Sannan waɗanda suka yi cloning suna mining, kar su yi wasa, kar su yi ƙasa a gwiwa, su ci gaba da mining, su ci gaba da tarawa insha Allahu. A hankali sannu a hankali za a samu a yi wa kowa verified insha Allahu ta'ala. Abin da nake so ku fahimta, akwai mutane da muka sani da dama sun yi cloning, kuma alhamdulillahi Allah ya taimaka, wasu an musu verified ɗin account nasu sama da 10, wasu 10, wasu 30. A kwanakin baya na yi wani update a game da wani bawan Allah wanda yake da Sidra verified account guda 30, kuma mining yayi ko ɗaya bai siya ba. Cloning nasu yayi, yana mining, yana claiming nasu, yana claiming, har Allah ya sa kuma aka masa wannan verified ɗin da ya kai a kimanin ɗaya ɗaya har zuwa 30. To saboda haka mu 'yan uwa da muke wannan gida, 'yan zan ce Sidranian wanda muke mining na Sidra, mu yi ƙoƙari. Sidra ya zo mana da alkhairai da dama. Sidra ya ceci mutanenmu daga cikin ƙangin wahala, talauci, biyan buƙata. Abu ne wanda idan ka tara a sati ƙwaya 14 za ka cire ka siyar, ka sai da kayanka, zai baka abin da za ka siya ka biya wa kanka buƙata. Wanda abin da zai baka, wannan abu da zai baka, da a ce mutum za ka roƙa, to wallahi da sai mutuncinka da girman ka ya zube a fuskansa, ko kuma a society a dinga gudunka saboda kana roƙon al'umma. Kuma wani abu ne wanda kai kake ganin bai taka kara ba balle ya karya, amma gashi Sidra ya zo yana baka, kuma ka manta baka gode wa Allah ba. To saboda haka ka sani shi zuwan wannan project ɗin alkhairi ne ga dukkanin wanda ya isa gare sa. To saboda haka mu mun sani al'umman mu da suka yi cloning, alhamdulillahi akwai wanda suka biya wa kansu buƙatu, suka fi ƙarfin buƙatunsu na yau da na gobe insha Allahu ta'ala. Akwai ɗan uwa da muke zantawa da shi yake yi min bayani akan cewa yau kusan wata 7 yana ɗaukan sama da 200,000 kowane wata a Sidra. Yana da yayi cloning na account, yana da verified account kusan 10. Ya ce kowane wata in ya tara su a account ɗaya zai siyar, yana samun kusan 200,000 zuwa sama. Wannan wata 7 yayi yana samun wannan abu. To ka gaya min waye zai baka wannan kuɗin a wannan ƙasa da muke ciki ko wannan duniya da muke ciki, waye zai baka? To saboda haka ka yi wa kanka jan kunne, ka yi wa kanka wato a alam na shara, ka yi ƙoƙari ka siya account. Hanya na siyan account mai sauƙi ne. Idan har Allah ya sa da farko kana da verified account kuma baka da shi, ka yi ƙoƙari ka siya guda biyu. Guda biyun nan da ka siye su, insha Allahu kana tarawa, kana tarawa, coin da za su tara maka, coin ɗin za ka siyar ka ƙara kuma siyan wani account ɗin da shi. Ana fahimta ko? To saboda haka a yi ƙoƙari, don akwai majiya wanda.
Muka ji bayanai, suna bayanai akan kamar wannan long time project ne dukansu. Kamar shi musamman Sidra, kaga ba su launching ba kuma suna aikace aikace, amma ga dukkanin alamu akwai waɗanda suke bayani amma bai tabbata ba, amma ana tunanin haka. Ana zaton cewa Sidra sai ta yi shekara 4 a ban ƙasa ana claiming nata kafin a tafi launch. Akwai waɗanda suka ce sai ta kai shekara 3. Ala ayyi hali kuma menene, October wannan idan ta zo ko kuma kafin October, Sidra tana neman shekara 3 a duniya. To kaga in ma shekara 4 ne ta kusa, to a yi ƙoƙari tun yanzu, a yi ƙoƙari a mallaki wayannan accounts ɗin. Sannan kuma a batun KYC da baya yiwuwa, insha Allahu a wannan abu ne mai sauƙi, yana daga cikin abubuwan da insha Allahu daga baya Sidra za su sake kuma za a ci gaba kuma za a ji daɗin shi. To saboda haka 'yan uwa, a yi ƙoƙari a siya Sidra, a tara, a siya verified account domin kar mu zo mu yi da na sani. To saboda haka a mu yi ƙoƙari wannan project namu, ka yi ƙoƙari kawai duk wani canji da ya faru idan a cikin Sidra ne za ka gani, za ka ganta a ciki ta bayyana. To saboda haka kai kawai ka yi ƙoƙari ka dinga tara Sidra coin ɗin, token ɗin, ka siya Sidra SDA ɗin, digital asset ɗin, ka dinga tara su. Idan har ba ka da ba maka verified ba, ga MetaMask nan, sauke MetaMask ka je ka dinga tara kayanka a cikin MetaMask. Kada ka zo ka yi da na sani. Sannan kuma ina so ku sani arziki nufin Allah ne, sai wanda Allah ya nufa zai samu. Wato akwai waɗanda Allah ya nufa a dalilin Pi za su yi arziki kuma sun yi. Akwai wanda kuma Allah ya riga ya ƙaddara a dalilin Sidra za su yi kuɗi kuma insha Allahu muna tunanin za su yi. Akwai kuma wanda Allah ya ƙaddara musu su rufin asiri za su samu a cikin wannan Sidra. To mu muna roƙon Allah ya haɗa mana duka biyu, da rufin asiri da arziki. Muna roƙon Allah ya bar mu da ranmu da lafiyarmu mu ga wannan wato amfanin wannan project da muke yanzu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.